Daidai wannan lokaci muna tare da ɗaya daga cikin 'ya'ya na Malam Yahaya Tanko Bese, shugaban ƙungiyar Izala na Bese da ke jihar Kebbi, wanda 'yan kwanakin nan hotunan su su biyu suka karaɗe shafukan sada zumunta, suna a hannun masu garkuwa da ainihin mutane. Malam, barka da wannan lokaci.
Barka da.
Ba da jima wannan ba akwai wasu labarai da ke yawo cewa kamar Allah ya yi ma ainihin shi malam rasuwa a hannun masu garkuwa da shi. Menene gaskiyar labarin?
To gaskiya haka muka waye gari da shi yau, aka zo aka same mu. Duk da lokacin da aka faɗa saƙon cewa Allah ya cika, gaskiya bana na zo na sami gida dai ana ta koke koke, sai na bincika an kace ai Allah ya ɗauki rayuwar shi.
Amma misali kila ta wace hanya aka samu labarin cewa ya rasu?
So gaskiya da yake tun wancan lokacin bidiyon da aka yi na farko sun faɗa bai da lafiya, kuma sun nuna magungunan da suke ji a ya ɗan uwan shi. To gaskiya ba mu dai ji takamaiman irin yanayin rashin lafiyan da ko kuma wani abu ne sun kamar, gaskiya ba mu da tabbacin wani.
Misali tun yaushe ne ma misali akila aka tafi da su?
Gaskiya ina ganin tun 2 da watan nan na sallah.
2 ga watan sallah. Lokacin suna daga ina suke za su nufi ina?
Sun yi tafiya sun je birnin Kebbi, sun dawo misalin ƙarfe 10 na dare.
Na dare, suna hanya daga birnin Kebbi dawowa Bese.
Eh, sun dawo. To bayan sun dawo, shi mahaifin nawa ya zo gidana ya ci abinci, sai ya yi wanka, sai ya fita can inda suke zama can majalisa, can garkan ɗayan abokin nashi. So yana zuwa can bayan mintuna haka dai zuwa 11:30 to 40 sai abin ya faru. Ko da muka je muka bincika an kace ai da shi da su ne aka ɗauka.
Yanzu kai lokacin da yake hannunsu ka taɓa magana da shi baki da baki?
Gaskiya ban taɓa ba.
Amma misali wane ne ake da wane ne ake magana da shi lokacin da yana hannunsu da a nan cikin gida?
To gaskiya nan cikin gidanmu ba wanda ake magana da shi, can cikin ɗayan wancan family ne suke magana don saboda an ce kada a dame su da kira, kada wanda ya magana wanda ya magana, asali ma sai in sun kira ake wayar su.
Yanzu misali ku kila nan daga nan cikin gidan ku tun lokacin da aka tafi da su ku dai ba ku taɓa magana da shi ba a baki da baki?
Gaskiya ba mu taɓa ba.
Yaya alaƙa shi malam take da al'ummar garin Bese?
To gaskiya ka san da yake mahaifina ne, ka san kai ne abin ga, amma gaskiya bai da wani matsala da mutane saboda yana da kyakkyawan fahimta da mutane, ba mutum ne mai rigima ba, ba ruwan shi da kowa.
Misali kusan ƙarfe nawa ne aka sanar cewa watakila aka sanar da ainihin shi rasuwar shi malam a hannunsu?
So gaskiya zuwa ƙarfe 9 zuwa 10 ne.
Na safiyar Talatan nan kenan.
Eh lallai, duk lokacin da na dawo ne shi ne amfani da shi lokacin da na dawo gida na sami abin.
Na ma ji ana magana cewa kamar an shirya za a yi salatul ga'ib a nan cikin gida.
Lallai ƙarfe 4:30.
Wato bayan sallar la'asar ta yammacin Talatan nan da muke magana da kai.
Eh lallai, Allah ya yarda.
Kuku nawa ne misali matsayin 'ya'yan shi?
Mu biyar.
Mutum biyar, kila maza biyu ko mata uku ko kuwa dai?
Maza uku mata biyu.
Maza uku mata biyu.
Amin. Lallai maza uku mata biyu.
Mata biyu. To muna addu'a Allah ya gafarta mashi, Allah ya sa ya huta.
Amin, amin, amin.
DW Hausa, Hausa, Hausa.
Daidai wannan lokaci muna tare da ɗaya daga cikin 'ya'ya na Malam Yahaya Tanko Bese, shugaban ƙungiyar Izala na Bese da ke jihar Kebbi, wanda 'yan kwanakin nan hotunan su su biyu suka karaɗe shafukan sada zumunta, suna a hannun masu garkuwa da ainihin mutane. Malam, barka da wannan lokaci.
Barka da.
Ba da jima wannan ba akwai wasu labarai da ke yawo cewa kamar Allah ya yi ma ainihin shi malam rasuwa a hannun masu garkuwa da shi. Menene gaskiyar labarin?
To gaskiya haka muka waye gari da shi yau, aka zo aka same mu. Duk da lokacin da aka faɗa saƙon cewa Allah ya cika, gaskiya bana na zo na sami gida dai ana ta koke koke, sai na bincika an kace ai Allah ya ɗauki rayuwar shi.
Amma misali kila ta wace hanya aka samu labarin cewa ya rasu?
So gaskiya da yake tun wancan lokacin bidiyon da aka yi na farko sun faɗa bai da lafiya, kuma sun nuna magungunan da suke ji a ya ɗan uwan shi. To gaskiya ba mu dai ji takamaiman irin yanayin rashin lafiyan da ko kuma wani abu ne sun kamar, gaskiya ba mu da tabbacin wani.
Misali tun yaushe ne ma misali akila aka tafi da su?
Gaskiya ina ganin tun 2 da watan nan na sallah.
2 ga watan sallah. Lokacin suna daga ina suke za su nufi ina?
Sun yi tafiya sun je birnin Kebbi, sun dawo misalin ƙarfe 10 na dare.
Na dare, suna hanya daga birnin Kebbi dawowa Bese.
Sun dawo. To bayan sun dawo, shi mahaifin nawa ya zo gidana ya ci abinci, sai ya yi wanka, sai ya fita can inda suke zama, can majalisa, can garkan ɗayan abokin nashi. So yana zuwa can bayan mintuna haka da zuwa 11:30 to 40 sai abin ya faru. Ko da muka je muka bincika, an kace ai da shi da su ne aka ɗauka.
Yanzu kai lokacin da yake hannunsu ka taɓa magana da shi baki da baki?
Gaskiya ban taɓa ba.
Amma misali wane ne ake da wane ne ake magana da shi lokacin da yana hannunsu da a nan cikin gida?
To gaskiya nan cikin gidanmu ba wanda ake magana da shi, can cikin ɗayan wancan family ne suke magana don saboda an ce kada a dame su da kira, kada wanda ya magana, wanda ya magana. Asali ma sai in sun kira ake wayar su.
Yanzu misali ku kila nan daga nan cikin gidan ku tun lokacin da aka tafi da su, ku dai ba ku taɓa magana da shi ba a baki da baki?
Gaskiya ba mu taɓa ba.
Yaya alaƙa shi malam take da al'ummar garin Bese?
To gaskiya ka san da yake mahaifina ne, ka san kai ne abin ga, amma gaskiya bai da wani matsala da mutane saboda yana da kyakkyawan fahimta da mutane, ba mutum ne mai rigima ba, ba ruwan shi da kowa.
Misali kusan ƙarfe nawa ne aka sanar cewa watakila aka sanar da ainihin shi rasuwar shi malam a hannunsu?
So gaskiya zuwa ƙarfe 9 zuwa 10 ne.
Na safiyar Talatan nan kenan.
Eh lallai, duk lokacin da na dawo ne shi ne amfani da shi lokacin da na dawo gida na sami abin.
An yi na ma ji ana magana cewa kamar an shirya za a yi salatul ga'ib a nan cikin gida.
Lallai ƙarfe 4:30.
Wato bayan sallar la'asar ta yammacin Talatan nan da muke magana da kai.
Eh lallai, Allah ya yarda.
Kuku nawa ne misali matsayin 'ya'yan shi?
Mu biyar.
Mutum biyar, kila maza biyu ko mata uku ko kuwa dai?
Maza uku, mata biyu.
Maza uku, mata biyu.
Amin. Lallai maza uku, mata biyu.
Mata biyu. To muna addu'a Allah ya gafarta mashi, Allah ya sa ya huta.
Amin, amin, amin.
DW Hausa, Hausa, Hausa.